أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 ne ko? Hijiran an miladiya 1222. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan da a cikin Suratul Baqara, aya ta 127, gaba yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana wa idhi zarfun lima madha min zamani. Annabi Muhammadu, ka faɗa wa mutanenka kuma ku tuna lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, Annabi Ibrahim yake ɗaukaka foundation na ɗakin Ka'aba, minal baiti, na ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, da ɗansa Annabi Isma'ilu. Bayan sun gina wannan Kaba suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan aiki, mun gama aikin da ka samu. Innaka, lalle kai Allah, anta sami'u, kai ne mai jin abin da duk muke faɗa na addu'o'i, don haka ka karɓa mana. Al'alimu, masani da halin da muke ciki, in ji Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ilu. Suka ce,
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Ya ce,
أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana, suka ce, ya Ubangijinmu, waj'alna, ka sanya mu, muslimaini laka, mu biyu da ɗana Isma'ila, musulmi gare ka, kar mu yi abu sai abin da ka faɗa ya Allah. Wa min zurriyatina, daga cikin zurriyarmu da za ta zo a bayanmu daga nan har tashin kiyama, ka sanya su su zama ummatan, al'umma ce, muslimatan laka, musulma gare ka, kata motsa, kata yi harka sai abin da ka ce ya Allah. Shine ma'anar musulunci. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila suka ce wa arina, kuma Allah ka gwada mana manasikana, yadda za mu yi dukkan ibadunmu, aikin haji da sallan da za mu yi da addu'o'in da za mu yi, duka ka gwada mana yadda za mu yi ya Allah. In ka ji Alƙur'ani, ga sunan Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani. Wa tubu alaina, kuma ka karɓi tuba a kanmu, ka gafarta mana, ka yafe mana, in ji Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'ilu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna Annabi Ibrahim ya sa mana suna musulmi. ‘Yan uwa musulmi, ai hattara, kar ka yadda ka canza suna, kar ka yadda ka ce ko babanka ne ya yanka maka rago ya sa maka suna Isa, sai ka ce kai Muhammadu kake so. Da ka tafi ka dawo masa ya ce Isa, ka ce a baba, suna na Muhammadu ne. Kaga dai Muhammadu ba sunan da ya fi shi kyau, amma tsohon nan ba zai ji daɗi ba. To haka aka yi wa Allah, haka musulmi suka yi tawaye, suka yi wa Allah, suka canza wannan suna, kowa ya ƙago nashi. Don haka ‘yan uwa musulmi, a yi hattara don a samu a sadu da Allah lami lafiya. Suka ce wa tubu alaina, Allah ka karɓi tubanmu, innaka, lalle kai Allah, anta tawwabu, kai ne mai yawan karɓan tuba, arrahimu, kai ne mai jin kai mu ne in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Ya ce mana,
إنك أنت العزيز الحكيم.
Qur'ani ya nuna Annabi Ibrahim alayhi salam da ɗansa Annabi Isma'ilu su suka kafa fandishin na ɗakin Ka'aba, suka ɗaukaka shi. Maluma suna cewa ai mala'iku suka fara ginin ɗakin Ka'aba. Don haka to ko mala'iku suka gina, mu Allah bai ba mu labari ba. Don haka za mu ɗauka daga bayanin Allah da ya mana kan Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila. Don haka suka ɗaukaka fandishin ɗakin Ka'aba. Bayan ya gina ɗakin Ka'aba, sannan Allah ya ce masa, to wa'azzin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli bamirin. To ka koma gefen ɗakin, kai kira, kai yekuwa fin nasi, a cikin al'umman mutanen duniya gaba ɗaya, da wanda aka haifa a zamaninsa da wanda za a haifa nan a ƙarshe. Wannan kira ya kai ko ina. Ka yi kira bil hajji, cewa a zo a yi aikin haji, ana kewaye wannan ɗaki, a yi Safa da Marwa, duk abin da ake yi na aikin haji. Allah ya ce masa ka yi wannan yekuwa. Idan ka yi, ya tuka rijalan, za su zo maka suna tafiya da ƙafa, wa ala kulli bamirin, za su zo maka kan maɗaukarin ciki, wato irin raƙumi, irin wane ne, har da aka iso jirgin sama. Ɗan uwa musulmi, gashi nan yanzu ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, an manta da raƙumi, an manta da dawaki da ake hawa. Ɗan uwa musulmi, wa ala yatina min kulli fajjin amiqin. Idan kai wannan yekuwa, Annabi Ibrahim, mutane za su zo maka min kulli fajjin, daga kowane makwarkwada, amiqin, mai nisa, komi nisan su da Kaba, inda akwai musulmi sai an zo wannan aiki. Haka Allah ya Annabi Ibrahim yayi wannan yekuwa. Yau gashi muna zuwa aikin haji, ɗan uwa musulmi. Don haka Annabi Ibrahim ya kama wannan ibada da Allah ya gwada masa, da manzon Allah ya zo ya ce, to millata abikum Ibrahim, maza ku kama addinin babanku kenan Annabi Ibrahim. Ko dama huwa sammakumul muslimina, shi ya sa muku suna musulmi. Don haka musulmi ya tsaya a shi musulmi ne. Bayan sunan da babanka ya sa maka, Muhammadu ko Isa ko Umar, ya yanka ragonsa, to kuma Allah kuma a sunan addini ya sa maka musulmi. Kai musulmi, addininka addinin musulunci shine zaka tashi Allah ya karɓe ka, ka kai abin da Allah ya ce. To daga nan Annabi Ibrahim alayhi salamu ya gama abin da yake yi a Makka, a ɗakin Kaban nan, sai ya ce, to rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'as fihim rasula, su mutanen Makkan nan ka aika manzo a cikinsu, kuma manzon da za ka aika minhum, ay min jinsihim, min ikhwa, min akhihim, daga dan uwansu, daga jinsinsu, kuma dan uwansu. Ka aiko manzo ya zo wannan wuri da na yi wannan aiki daga cikin mutanen, ya talu alaihim ayatika, manzon ya zo yana karanta musu ayoyinka. Malam da Allah ku ji, tun Annabi Muhammadu bai zo ba, in manzon ya zo, in ji Ibrahim, ya talu alaihim ayatika, ya riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, ya riƙa koya musu karatun littafin da rubutunsa, don wasu ma sun cika ta'un marbuɗari. Wa yu'allimuhumul kitaba wa yu'allimuhumul kitabata, ya koya musu karatun, ya koya musu iya rubutun, wal hikimata, al'amru wan nahyu, ku yi kaza, ku bar kaza. Wannan shine ake kiransa alhikimata, dokokin da suke cikin wannan Alqur'ani din. Wa yuzakkihim, ya riƙa tsarkake su, suna shiga musulunci, suna musulunta, suna bin wannan littafi, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce innaka, lalle kai Allah, antal azizu, kai ne mabuwayi, babu abun da zaka iya gagare ka, alhakimu, guni ga tsara dokoki, kuma gwanin hikima. Kun ji ashe zuwan Annabi Muhammadu a aiko shi a naɗa shi manzo ma roƙo ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Ashe Annabi Ibrahim ai babban mutum ne a duniya a cikin manzanni, ɗan uwa musulmi. Don haka shi ya roƙa a kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai Allah ya ce,
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Ya ce mana,
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yarghabu an millati Ibrahima, To babu mai yin kyama, ya ji bai so, ya ji bai masa ba, ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim ɗin nan, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya halakar da kansa. Duk wanda bai bi addinin nan na musulunci ba, ya tsaya a haka ba, to wannan wawan duniya Qur'ani ya kira shi safiha nafsahu, wanda ya wautar da kansa, ya halakar da kansa, wato ya ƙi kansa da kansa, shine kawai mai kin addinin Annabi Ibrahim. Dalili, wala qad istafainahu, haƙiƙa Allah ya ce mun zaɓi Annabi Ibrahim fi duniya, a nan duniya, wato kowa ya san Annabi Ibrahim. Wa innahu, lalle shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, a lahiran ma in ta tsaya, lamina salihina, yana daga cikin managartan bayi yan aljanna. Wala kun ji muqami wajen Annabi Ibrahim, ya ce mana:
إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين.
Idh qala lahu, a lokacin da Allah ya zaɓe shi, lokacin da Allah ya ce masa rabbuhu, ubangijinsa, ya ce Ibrahim, ya ce na ce aslim, ka musulunta, ka zama musulmi. Qala, Annabi Ibrahim ko tunani bai yi ba, ya ce aslamtu, Allah na musulunta, na zama musulmi, na miƙa wuya li rabbil alamin, ga Ubangiji dukkan halitta, shine Allah. Annabi Ibrahim bai jayayya da Allah. Don haka ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim, ya umurce su da wasu kalmomi wanda zai yi. Allah ya ce fa atammahunna. Annabi Ibrahim ya cika wannan kalmomi. Yace mana:
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kuna jin Qur'ani dai ko? Daga nan fa wannan addini na addinin musulunci da Ibrahim ya zo da shi, wa wasabiha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim sai yayi wa ƴaƴansa wasiya da wannan addini. Wa Yaqubu, Yaqubu ma, annabi Yaqubu shi ma sai yayi wasiya ga ƴaƴansa. Shi Annabi Ibrahim ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, addini kuke so ku yi? Eh, inna Allah astafa lakumud din, to lalle Allah ya zaba muku addini. Malam, da abinda Allah ya zaba da abinda kai ka kirkiro ka zaba, jama'a, wanne yafi? Na Allah. Amma dan adam da karambani, wallahi tallahi sai da ya canza, yace a'a, shi zai sa nasa sunan yafi kyau, ya gomanna a kansa, kuma ba tare da umarnin Allah ba. Ƴan uwa musulmi, ɗan adam da karambani, kuma addinin fa na Allah ne ba nasa ba, amma sai da ɗan adam ya canza, kowa ya kafa nasa, kuma ya ce wanda bai cikin nasa shi kafiri ne. Da Allah ka ji, da Allah ka ji. Annabi Ibrahim ya yi wa ‘ya'yansa wasiya, Yakubu ma ya yi wa ‘ya'yansa wasiya. Annabi Ibrahim ya ce inna Allah astafa lakumud dina, ya ku ‘ya'yana, lalle haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini, gashi nan. Ya ce falata mutunna, kar ku yadda ku mutu ku game da Allah, illa face wa antum muslimuna, sai kuna musulmi. Malam kaji, sai ya ce mana:
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Yaya? Ba caji ne? Ka zo da wayanka. Allah ya ce am kuntum shuhada'a, ku mutanen duniya, ko kuna halarce, idh habara Yaqubal mautu, lokacin da mutuwa ta halarci annabi Yaqubu, kuna wurin? Idh qala li banihi, a lokacin da annabi Yaqubu ya ce ga ƴaƴansa, ya ce musu ma ta'buduna min ba'di, ai ma ta'buduna min ba'di mauti, ƴaƴana idan na mutu, ma ta'buduna, me za ku bautawa? Qalu, ƴaƴan annabi Yaqubu suka ce wa annabi Yaqubu na'budu ilahaka, baba za mu bautawa abun bautarka. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, Ya san abun bautan Annabi Yakubu shine wa? Shine Allah.
Gaskiya ne.
Suka ce Allah za mu bautawa, shine ubangijinka, abun bautanka. Wa ilaha aba'ika, kuma shine ubangijin abin bautan ubanninka. ‘Ya'yan Annabi Yakubu suke ba ansa ga Annabi Yakubu. Suka ce ubannin naka Ibrahima, akwai Annabi Ibrahim, kakansa ne. Wa Isma'ila, akwai Annabi Isma'ila. Wa Ishaqa, akwai Annabi Ishaqa.
Gaskiya ne.
Kaji Ibrahim uban Annabi Yakubu ne.
Gaskiya ne.
Isma'ila uban Annabi Yakubu ne.
Gaskiya ne.
Ishaqa uban Annabi Yakubu ne.
Gaskiya ne.
‘Yan uwa musulmi, suka ce su ne ubannin iyayen naka. Don haka Ishaqa shi ya haifi Annabi Yakubu, ‘yan uwa musulmi. Ibrahim kakansa, Isma'ila babbansa. Shikenan magana ta ƙare. Waɗannan su ne iyayen Annabi Yakubu. Suka ce masa ilahan wahida, abin bauta guda ɗaya shine Allah. Suka ce baba kar ka damu, wa nahnu lahu muslimuna, mu musulmai ne gare shi. Musulunci za mu yi ko mun miƙa wuya sai abin da Allah ya ce mana. Kaji abin da ƴaƴan Annabi Yakubu suka ba Annabi Yakubu ansa da ya ce mi za ku bauta wa bayana? Sai ya ce mana
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kaji gidan tauhidi kenan, gidan Annabi Ibrahim. Annabi Yakubu ya ce naji za ku bauta wa abun bauta na, abun bauta wa iyayena, kuma ku musulmi ne. Ya ce to wannan al'umma da Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da kuka lissafa, tilka ummatun, waccar al'umma fa qad khalat, ta riga ta mutu ta wuce. Wato lokacin da suka yi wannan magana babu Annabi Ibrahim, babu Annabi Isma'ila, babu Annabi Yaqub, babu Annabi Ishaqa. Eh, sun mutu. Yace tilka ummatun, wacce al'umma da kuka lissafa iyayena, qad khalat, matat wa madat, hakika ta mutu ta wuce. Laha ma kasabat, duk abun da ta aikata alkhairi na alkhairi yana tattare da ita, ko ɗigo ba za ku samu ba. Walakum ma kasabtum, kuku abun da kuka aikata shine ke tare da ku.
Gaskiya ne.
Malam kaji, ashe kenan sai abun da kai shine zai tame ka, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa an laysa lil insani, dama Allah ya ce idan an tada kiyama ba abin da ke tare da mutum sai abin da ya aikata.
Gaskiya ne.
Kaji tsohon nan abin da ya faɗa musu, ya ce wala tus'aluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu, dangane da abin da suka kasance ya amalu suke aikatawa ba. Aikin ku naku ne, aikin su nasu ne. Wato kaga gidan tauhidi ne yana hana su kasu mai da Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa wasu abun bauta don darajarsu.
Gaskiya ne.
Yace mana
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Dama gidan tauhidi ne. Annabi Yusuf da yazo ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shay, mu a familin mu bai dace mu bauta wani abu wanda ba Allah ba. Dama gidan na tauhidi ne. Wa qalu, Yahudu da Nasara an dawo kansu, sun ce kunu, Annabi Muhammadu da kai da jama'ar ka al'ummar musulmi, ku kasance hudan Yahudawa au Nasara ko kuma Nasara ta hatadu, sannan sai ku samu kan shiriya, in ji Yahudu da Nasara. Allah ce kul, annabi ka gaya musu, bal wannan magana ƙarya kuke yi, millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim hanifa musliman, wanda yake musulmin nan shine addinin kirki. Wa ma kana, Annabi Ibrahim bai kasance minal mushriki ne daga cikin mushrikai masu rarraba addini ko bautan wani Allah ba. Ya ce mana
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ya ce ƙulu, annabi ka ce masu ƙulu, ku ce dai amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun aminta da Allah, mun yadda da Allah. Wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abun da aka saukar mana, wato shine alqur'ani. Wa ma unzila ila Ibrahima, mun yi imani da abun da aka saukar wa Annabi Ibrahim, shine suhufi Ibrahima. Wa Isma'ila, mun imani da abun da aka saukar wa Annabi Isma'ila, Allah bai faɗi littafin ba. Wa Ishaqa, mun imani da abun da aka saukar wa Annabi Ishaqa. Wa Yaquba, mun yi imani da abun da aka saukar wa Annabi Yaqub. Wal asba'i, da jikokinsu, irin su Musa, irin su Annabi Isa, wato irin su abin nan Yusufu alaihi salam. Wa ma utiya Musa, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa, ita ce at-Taura. Wa Isa, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isa, ita ce Linjila. Wa ma utiyan nabiyuna, kai mun yi imani da abin da aka bawa kaf annabawa min rabbihim, daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba za mu raba tsakanin annabawan Allah, mu raba mu ɗauki wani mu yadda wani ba. Duka mun yi imani da su, ‘yan uwa musulmi. Wa nanu lahu muslimuna, mu ga Allah musulmai ne masu miƙa wa Allah wuya, sai abin da Allah ya ce. Ya ce mana:
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Ka san su Yahudawa da Nasarawa fa sun dace da ƙungiyoyinmu na yanzu fa. Yawa, kun ji in baka ba Yahude, baka ba Nasare, kai ba musulmi ne a wajen su ba. To mu ma ƙungiyoyinmu haka ne. Kowace ta kafu, Alhaji Muhammadu, ta ce in baka cikin ta kai kafiri ne. Kuma ko kai sallah ba a so. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, baka iya ba. Kwarai da gaske. Kuma ba za a bi ka sallah ba. Ka gani. Aqidan su ɗaya ne fa da Yahudawa. Ai hattara fa, ai hattara fa. Ɗan uwa musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, Annabi Muhammadu, idan ka gaya musu wannan magana da aka gama, su Yahudu da Nasara, fa in amanu, idan suka yi imani bi mithli ma amantum bihi, da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi innan, to fa qad dawo, haƙiƙa su kuma sun shirya. Wa in tawallaw, idan suka juya baya, suka ki imani da abin da aka saukar muku, suka ki imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu, da abin da aka saukar wa jikokinsu, da abin da aka saukar waɗannan da aka lissafa, idan sun ki sun juya baya, in ji Allah, Allah ya ce fa inna ma hum fi shiqaqin, har su mutu za su tafi suna tsatsagewa da juna. Haka ake malam. Eh, idan dai ba su yadda da wannan suka haƙura da shi ba, to za su tafi suna sassaɓawa, shine shiqaqi. Wannan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta wannan. Yan uwa musulmi, aqidan duk ɗaya ce. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai ba su yadda da wannan tsarin ba da ka faɗa musu, Annabi Muhammadu, fa inna ma hum fi shiqaqi, to kace suna cikin saɓani, wannan bai yadda da wannan, wannan bai yadda da wannan ba. Amma Allah ya ce ka ci gaba da aikinka, Annabi Muhammadu, fa sayakfikahumullahu, da sannu Allah zai kare ka daga sharrinsu. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, duk jafa'in da za a maka sai Allah ya kare ka. Eh, ƙwarai, wani ya zo ya ce ba musulmi ba ne kai, kana ibadanka. In an je lahira za a tantance. Eh, ƙwarai da kai da ka riƙe Alqur'ani. Kuma ka yadda littafin Allah ka ne, ka yadda duk duniya a yanzu Alqur'ani Allah shi ya saukar da shi. Babu na biyunsa, babu takwara. Ya ƙwarai da gaske. In ka je ƙasan duk duniya, ƙur'ani ƙur'ani ne. Kuma za ka samu a rubuta Alƙur'anul Karimu la yamassuhu illa al-mutahhar. Eh, ku je ku duba bayan ku gani a rubuce. Amma duk wani littafin duniya mai shi ma da ya gama sai ya sa sunansa. Ai wannan littafin shehi wane, wannan littafin wane kenan. Ai, an tantance, an bambanta, ƴan uwa musulmi. Kai riƙe na Allah. Ƴan uwa musulmi. Sai ya ce mana wa huwa sami'u ko Allah shine mai jin duk abin da ake faɗa, al-aliyu, masani da halayen bayi. Sai ya ce
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Ya ce mana Sibghatallahi, kaji wata kalma wajen Allah, sai ya ce rinin Allah. Jama'a, abinda Allah ya rina ya rinu, ko kuna ga zai kode? Ko a dai mutum ba zai kode ba. Addininsa sai ya ce sibghatallahi, rinin Allah ne. Wa man ahsanu minallahi sibga, daga cikin masu rinin duniya ko kun samu wanda Allah ya iya rini? Kai malam, kaji ayal Qur'ani malam, ya ce rinin Allah ne. Wa man ahsanu minallahi wa kuka samu wanda yafi Allah iya rini? Babu. Malam, addinin nan sibgatallahi tsarin Allah ne. Wa man ahsanu minallahi sibga, wa kuka samu yafi Allah iya tsara addini? Babu. Bamu da wani abu sai dai mu bi kawai. Yan uwa musulmi, Allah ya riga ya kammala. Yan uwa musulmi, Allah ya ce wa nahnu lahu, ai suka ce wa nahnu lahu abiduna, mu ga Allah masu ibada ne, mu bayin Allah ne masu bauta wa Allah. Ya ce mana
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Kul, annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya wa yahudu da nasaran nan, atuhajjuna na, za ku riƙa jayayya da mu kuna mana musu, fillahi ai fi dinillahi, an cire mulafun din an tabbatar da mulafun ilaihi, fi dinillahi a cikin addinin Allah, wa huwa rabbuna, alhali shine Ubangijinmu wanda ya halicce mu kuma abun bautanmu, wa rabbukum, kuma shi ya halicce ku kuma shine abun bautanku. To ya ce ku je, walana a'maluna, mu aikin mu yana tare da ku, yana tare da mu, wala kum a'malukum, kuma aikin ku yana tare da ku. Akwai zaman lafiyar da yafi wannan? Ku ku je ku yi naku, in ma mu yi namu. Magana ta kare, yan uwa musulmi. Wa nahnu lahu, mu ga Allah, mukhlisuna, masu tsarkake Allah ne, ba za mu masa shirka ba. Yace mana
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Yace mana
قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Yace Malam Musa Ga mai neman taimako ya miƙe, a jefa domin Allah. Da shi ake sayan mai, da shi ake sabis ɗin injin ɗin, da shi muke karatu kuma. Bala'in ma gashi abun man ma an ce yanzu kowa ma ya je ya sa yanda yake so ko? An ce 200 ne har da wani abu yanzu ko? To Allah kawo mana sauƙi. Allah kawo mana dama in mun dogara da wani yake haka za mu tafi kuwa. Kwarai da gaske. Sai dai mu koma ga Allah dai kawo mana sauƙin. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana buɗi albarka alqur'ani. Allah ya ce am ko am taquluna, ko ku bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, kuna tunani kuna faɗan inna Ibrahima, lalle annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'ila, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaqubu, wal asbada da jikokinsu, kanu hudan, sun kasance Yahudawa. Ina ai kafin ma a kasa kafa addinin Yahudanci babu annabi Ibrahim, babu annabi Isma'ila, babu annabi Ishaqa, babu annabi Yaqub. Ku bani Yahudu da Nasara, au Nasara, ko kuma shi ba Nasare ne Ibrahim alaihi salamu da sauran ƴaƴansa. Kul, Allah ya ce annabi ka gaya musu, a antum, ku innan Yahudu da Nasara, a alamu, ku ne kuka fi sanin daidai, amillahu, ko dai Allah? Allah shi ya fi sanin daidai. Allah ya ce wa man azlamu, ba mafi zalunci gabar da yamma, kudu da arewa, ƴan uwa musulmi, mimman katama shahadatan indahu min Allah, kaman wanda ya ɓoye wata shaida da take wurinsa, kuma shaidan daga Allah ta yake, kuma sai ya ɓoye ta. Ƴan uwa musulmi, At-Taura ta yi bayanin Qur'ani, ta yi bayanin Annabi Muhammadu, Injila ta yi bayanin Al-Qur'ani, ta yi bayanin, amma Yahudu da Nasara da suka zo sai suka ɓoye.
Suka ƙi bin annabin, suka ƙi bin Alƙur'ani, suka ƙi faɗan ma abin da Attaura ta ce a kansu. Don haka Allah ke ce musu wa man azlamu, ba mafi zalunci mimman katama shahadatan, kamar wanda ya ɓoye wata shaida inda ku da take wajensa, kuma shaidan minallahi, daga Allah take. Wa mallahu, Allah bai zame bi ghafilin, marabkani a ce bai san amma ta'amaluna, abin da kuke aikatawa ba, Yahudu da Nasara. Sai ya ce mana
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ya ce mana Ta'akidi kenan, ai an faɗi irin wannan a baya da ya isa, amma Allah ya ce tilka ummatu, waccan al'umma fa qad khalat, haƙiƙa ta wuce, ai matat wa madat, ta mutu ta wuce. Laha ma kasabat, duk abin da ta aikata mai kyawu yana gare ta, ita za a sakan kamar ita ranar kiyama. Wala kun ma kasabtum, ku kuma abun da kuka aikata yana gare ku, da shi za a muku sakamako ranar kiyama. Wala tusaluna, ba za a tambaye ku amma kanu, game da abin da suka kasance ya amaluna, suke aikatawa ba. Kowa ya kula da kansa. Yace mana
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Yace mana
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane sayaqulu, za su riƙa cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, ma wallahum, annabi da mutanensa me ya juyar da su, an qiblatihim allati, suka bar alqiblan su, allati kanu alaiha, wanda suka kasance akanta iyaye da kakanni. Domin sanda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ƴan uwan iyayensa da waye da waye, kowa san abin da suke bautawa shine me? Shine gumaka. To yaya annabi ya zo bai bautawa gumaka? Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai bautawa gumaka ba har Allah ya naɗa shi ya zama manzo. Wawaye daga cikin mutane suke faɗa me ya juyar da su an qiblatihim, game da alƙiblansu, ai addininsu, allati kanu alaiha, wanda suka kasance akan iyaye da kakanu. Kul, Allah ya ce annabi ka gaya musu, lillahi al-mashriq wal maghrib, mafudar rana na Allah ne, ko akwai mai shi? Wal maghribu, mafadar rana na Allah ne, babu mai shi sai dai Allah. To Allah ya hadi man ya sha'u, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga alƙiblan da ya ga dama, zuwa ga addinin da ya ga dama, ila siratin, zuwa ga hanya mustaqimin wacce take miƙeƙiya. Don haka ya shiryar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da al'ummarsa wanda ta bi shi zuwa ga addini na gaskiya, shine addinin Musulunci. Kuma idan za su yi sallah to sai su duba ɗakin Kaba su yi sallah. Daga yanzu babu tsuguna wa Lata da Manata da Uzza da Manata Salisata, sai dai Allah. Ɗan uwa musulmi, kuma sannan a kalli Kaba sai a ba da wannan sallah. Sai ya ce mana
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Sai ya ce mana
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول
Na.
إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Sai ya ce
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Ya ce mana Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika, kamar yadda kuka ji wannan bayani ɗaya bayan ɗaya daga wajen Allah. Ku al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ja'alnakum, Allah ya ce haka muka sanya ku ummatan, wata irin al'umma malam, wasaɗan mai daraja, Litakunu shuhada'a 'alan nasi, don ku kasance masu shaida akan mutane. Mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama su za su yi shaida akan Bani Isra'ila. Alƙur'anin su shi ya ba da labarin Bani Isra'ila da abin da Ƙur'ani duk ya faɗa a kansu. Za su kafa shaida akan Bani Isra'ila, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakuna rasulu, shi kuma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance alaikum shahida, ya zama mai shaida a kanku. Ya faɗa wa Allah, eh lalle waɗannan musulmi ne mutane na. Ku kuma ku ce Bani Isra'ila akwai minhumul mu'minuna wa aktharu, ga mutanen kirki, ga mutanen kirki, Qur'anin mu ya faɗa mana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Annabi Muhammadu, ba mu sanya alƙiblan nan da ka kasance a kanta har wawayen mutane suka ce don me ka kalle ta, illa li na'lama, sai don mu tantance man yattabi'ur rasula, wanda zai bi shi annabi manzon Allah ɗin, mimman yanqalibu, ko mu tantance mu gane wanda zai juya ala aqibaihi akan addininsa na bautan gumaka na iyaye da kakanni, ya ƙi bin manzon Allah. Wa in kanat lakabirata, lalle haqiqa mukaffafatun min at-taqilati, ay wa qad kanat lakabiratan, haqiqa wannan alqibla, bin Annabi Muhammad, yin addinin musulunci, akalli Kaba ay sallah, ya kasance abu ne mai nauyi, ba kowa zai yi ba. Yasa kaga kowa ya watse, illa alal ladina hadalla, sai dai akan waɗanda Allah ya shiryar da su. A'a, su kan ai malam magana ta ƙare. Da an ce musulunci sai su ji kaman malam mu da ransu yayi daɗi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana wa ma kana Allah, Allah bai kasance li yudhi'a, zai tozartar da imanakun imaninku ba. Duk wanda ya aiki in an je kiyama sai Allah ya biya shi kayansa. Inna Allah, lalle Allah, bin nasi, dangane da mutane dai malam, da musulmi da wanda ba musulmi ba, la ra'uhum, mai tausasawa ne, rahimun, mai jinkai. Sai da amir baka kuna ya ce mana
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Ya ce mana
فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Ya ce mana
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ya ce kadi haƙiƙa, harfu haƙiƙin kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu Allah, inji Allah, nara mun ga taqalluba wajhika, jujjuyawan fiskanka, ka kalli nan, ka kalli nan, kaga katti sun je sun durƙusa wa Lata da Manata, malam suna kuka suna neman tabaraki. Annabi Muhammadu abun nan bai masa ba, bai masa ba kwata kwata. Ana magana ma fa tun ma kafin ma a aiko shi manzo, Annabi Muhammadu Allah ya kare shi, babu ran da ya bauta wa gunki saboda tsarin Allah. Eh, ƙwarai da gaske, duka annabawa na haka Allah ya musu. Ba a samu annabi ko a tarihi ya bauta wa gunki ba, ba a samu ba. Eh, Allah yakan kange su ya tsare su, ko da iyayen suna ibada suna bauta wa gumaka, to za ka su sun ware. Da sun ware abinsu. Eh, Allah sai ya hana su su je su durkusa wa wani Allah din. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, to Allah ya ce masa qad nara taqalluba wajhika, hakika mun ga jujjuyawan fiskanka fis sama'i, cikin sama, kana ta kalle kalle, yaya wani irin addini za ka yi? Allah ya ce kai shiru annabi, falan walliyannaka, za mu juyar da kai qiblatan, alqibla, addini tardaha, da zaka yadda da shi hankalinka ya kwanta, inji Allah. Ya ce fa walli wajhaka, ka juyar da fiskanka shaqaral masjidil harami, daura da masallaci mai alfarma. Wannan shine umurnin farko akan Ka'aba da za a kalli Ka'aba. To ire-iren su a wannan sura, abin nan ayoyi da suke gaban mu, za a samu guda biyar ne. Daga biyar Allah bai ƙara na shida ba. Da Allah ya ƙara na shida, to da mun yi sallah lokata shida ba biyar ba. Amma da Allah ya zo ya tsaya a biyar, in dai umurnin a kalli alƙibla ne, guda biyar ne a cikin Alƙur'ani. Don haka bai ƙara na shida ba. Shi yasa muke kallon ta sau biyar: asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Za mu kalli ƙibla sau biyar, umarninta ya zo sau biyar.
Daga ni ba ƙara na shida ba. Da an ƙara na shida, ‘yan uwa musulmi, sai mun yi sallah lokata shida. Amma da ya zo ba sunan ƙibla ba, umurni ka kalli alƙibla, kai da jama'an ka duk ku kalli alƙibla. To ire-irensu guda biyar ne. Don haka muke sallah sau biyar a farilla, ko muke kallon ƙibla sau biyar a farilla. Magana ta ƙare, wannan shine sallolinmu, ‘yan uwa musulmi. Ya ce fa walli wajhaka, ka juyar da fiskanka, shatr al-masjidil haram, daura da masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, ga umurni na biyu, duk inda kuka kasance, annabi da kai da jama'arka, fa wallu wujuhakum, ji umurni, ku juyar da fiskokinsu dai shataral masjidil harami, daura da masallacin nan mai alfarma, inji Allah. Wa innal ladina utul kitaba, lalle su ma waɗanda aka ba su littafi, yahudu da nasaran, la ya'lamuna, suna sane, annahu alhaq, wannan alqibla ita ce gaskiya, min rabbihim, daga ubangijinsu, domin kakansu ne Annabi Ibrahim ya gina su, ya gina wannan alqibla. Yan uwa musulmi, wa mallahu, Allah bai zame bi ghafilin, marafkani a ce bai san amma ya amaluna, dangane da abin da yahudu da nasara suke aikatawa ba. Sai ya ce mana:
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Ya ce mana:
وما أنت بتابع قبلتهم.
Na.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Sai ya ce:
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wala in ataita alladhina utul kitaba, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da zaka zo wa waɗanda aka ba su littafi, bi kulli ayati, da kowace irin aya, bi kulli ayatin, da kowace irin mu'jiza, bi kulli ayatin, da kowace irin alama, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi alqiblanka ba. Babu ran da ba yahude ko ba nasare zai addinin annabi Muhammadu, ba sa so, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa ma anta, kai ma baka zamo ba dama can, bi tabi'in qiblatahum, bi alqiblansu ba. Babu ran da ka bi alqiblansu, annabi Muhammadu. Yaya zaka bi alqiblansu? Wa ma ba'dhum bi tabi'in qiblata ba'd, shashin su ma ba sa bin alqiblar shashi. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Kaji fa annabi Muhammadu, kaji su ma yanda suke, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala in taba'ata, malam Allah kuji, lalle annabi Muhammadu, idan ka bi a hawa ahun sun zuciyan yahudu da nasara, min ba'di ma aka, bayan abin da ya zo maka, min al-ilmi, min al-qur'ani, shine ilmi, abin da ya zo maka na ilimi na alqur'ani, kuma ka zo ka bar shi, ka bi son zuciyan yahudu da nasara, innaka, babu shakka kai, idan a lokacin da ka bar qur'ani ka bi son zuciyan yahudu da nasara, lamina zalimin, kana daga cikin azzalumai. Annabi Muhammadu fa kenan. To yaya kai ko zaka yi baka zama azzalimi ba? Annabi Muhammadu Allah ya kare kayansa, inji Allah tabaraka ya ce mana lokaci yayi. To Malam Musa sun ce lokaci yayi, sai mu dakata a nan. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Muna roƙon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya, ya kare mu daga wannan sharruka, albarka alqur'ani, ya kawo mana wadata da walwalan arziki. Yan kasuwanmu, ƙananan su da manyan su, Allah ubangiji ya ƙara buɗe albarka alqur'ani. Allah ya kawo riba mai albarka, ya kawo kasuwanci mai albarka. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka.
Sannu Alhaji Muhammadu. Eh, a hasibu ina gaji, alhamdulillah. Jiki an fara murmurawa. Eh wallahi ko eh madalla, ya harkokin? To madalla, madalla, sannu sannu.